Shinkafa a jihar Kano, shinkafa ta Hausa, kwano 3,250. Kwano na shinkafa a jihar Kano 3,250. Duk da har yanzu dai ina jira a bani sunan DMDs kamar yadda muka yi alkawari. Ina jira iyayen wannan guri su bamu waɗanda za mu saka mu cike gurbin mataimakan shugabanni na kasuwanni. Abin da nake so a nan shine a samu kwamiti kwatankwacin na dattijawan jihar Kano, amma wannan kwamiti ya zamanto na kasuwanci ne, na 'yan kasuwa ne zunzurutunsu.
Gwamnatin Kano ta ce za ta fara fasa shagunan masu ɓoye abinci a wannan yanayi da ake fama na tsadar rayuwa. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano da ke arewacin Najeriya ita ce ta kafa wani sashen leƙen asiri na musamman da zai riƙa bibiyar 'yan kasuwar da ke ɓoye kayayyakin abinci domin musgunawa jama'a. Yayin da ake cikin wani yanayi mara daɗi a nan tarayyar Najeriya, yanayin da ake kira da ɗa kwance uwa kwance, domin babu shakka ana cikin yanayi na halin yunwa da kuma tsadar kayayyakin na masarufi. Shugaban hukumar Muhuyi Magaji Rimin Gado, wanda ya bayyana hakan ga manema labarai, ya ce hukumar tana cikin matsin lamba domin ɗaukar mataki kan 'yan kasuwar da ke ɓoye abinci daidai lokacin da ake fama da matsalar tsadar rayuwa. Ya ce hukumar ta samu nasara irin wannan mataki da ta ɗauka a lokacin da aka shiga matsi a shekarar 2020 da aka fuskanci annobar COVID-19, wato coronavirus. Farashin sukari a halin yanzu ya haura naira 73,000, wanda abin takaici ne sosai. A cewar Muhuyi, ya ziyarci kasuwanni da ake sayar da shinkafa tsakanin jiya Laraba da yau Alhamis, inda ya ga yadda yanayin farashin komai canza, musamman na kayan na masarufi. Hukumar kuma ta yi kira ga 'yan kasuwa da su kauce wa ɗabi'ar ɓoye abinci ko kuma su fuskanci shari'a, yana mai cewa ba su da hujjar fakewa da karyewar darajar kuɗin ƙasar nan wajen ƙara farashin kayan da ake sarrafawa a cikin gida Najeriya. Muhuyi ya ƙara da cewa 'yan kasuwa na fakewa da wannan matsala wajen tsawwalawa farashin kayan abincin, wanda yake hana talakawa sayan kayan abincin. A cewarsa, sashi na 40 na dokar hukumar ta anti-corruption ya ba ta damar yin gwanjon kayayyakin 'yan kasuwar da aka samu suna ɓoyewa domin matsantawa al'ummar annabi. Idan za a yi tunawa dai, gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, yayin wata ganawa da ya yi da 'yan kasuwa a Litinin ɗin nan, ya roƙi 'yan kasuwar da su sassautawa farashin kayan abinci, la'akari da halin yunwa da matsi da jama'a ke ciki, tare da alkawarin miƙa koken mutane ga shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Ammar Wakili Shanono, SNN Hausa, daga Kano a Najeriya.
Ku danna mana subscribing domin samun sabbin labarai da zarar mun ɗora a YouTube channels ɗinmu mai suna SNN Hausa.